Ce ka yi shekara 8 a Najeriya, a ce duk rayukan da suka mutu, inda kamar Buhari ba ya sauka ba, a ce duk wanda suka mutu a gwamnatin sai an tambaye shi a lahira. Kai kasan akwai rigima wallahi. Tun daga Malam Bello ya banan ya faɗa, ya ce ɓannar da aka yi a gwamnatin shi, ya ce ko Ojukwu bai wa gwamnatin Najeriya ɓanna ba irin yadda yi. Haka ya faɗa. Ba ni fa na faɗa ba, wannan hadishi ne daga bakin Malam Bello Yabo. Yawa, ni ma na ruwaito ne. Kuma yanzu ruwaya in kayo tana nan a wasaku, za ka je ka samu ruwaya da lafazi da kalma da kalma yadda mutum ya faɗa. Ya ce akwai wani mai sai da kati da suke tare da shi. Yawa, yanzu ya yi kuɗin da an je an duba akawun ɗinsa an ga kuɗi sama da tiriliyan 1, kuma da kati yake shiru. An je an duba akawun ɗin wani ƙaramin yaro an ga dala ko miliyan nawa ne a ciki, wani ƙaramin yaro. Shi yasa ya ce to ɓannar da yawa Najeriya ko Ojukwu bai Najeriya wannan ɓannar ba. Haka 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 shi Umar Bello ya bai faɗa. Wannan hadishi ne, ruwaya ce daga bakin Malam Bello Yabo, ba daga gare ni ba, ni na ruwaito ne yawa cikin abin da ya faɗa. Ka gani? To haka aka yi a shekara 8 ɗin nan, an yi abubuwa. Haka aka ce muku za a kamo ɓarayi, har aka tafi ba ku ga an kamo kowa ba, kuma ba ku ga amfanin in ma an kawo kuɗin da aka kamo, me aka amfana da shi. Ya zo ya samu ana sai da drum ɗin kalanzir naira 20,000, bai bar gwamnati ba sai da drum ɗin kalanzir ya koma kusan 220,000. Ƙwarai haka yi. Ɗan kalanzir ɗin ma da kuke siya kuna yin girki da shi, yanzu ne in ka gana siyo kalanzir sai dai in ajiye ɗan roba, in manja ya ɗaga a riga ta an zuba mai. Ƙwarai. Me? Ka gani? Yana daga cikin ababen da yake mafi sauƙi wanda talaka naira 50 sai ka aika a siyo sai ka yi girki. Yar kwalba haka za ga suna a'auna shi mataki mataki. Talakawa suka ɗauki kuɗinsa suka bayar don su in an ce wai siyasar kuɗi ake shi sa Najeriya ba za ta gyaru ba, to ga wani ma kuɗin talakawa suka tara mai saboda tsabar kyautata zato, kuma al'amura ma suka ƙara mai suka lalace. To yanzu waye duk imanin ka yanzu ka zo mutane su dafa ma su ɗauki kuɗi su baka, saboda wai suna tsammanin ai ya riga malam an abin nan. To ka ajiye raguwar abubuwa ma, ɗan kalanzir ɗin nan da talaka ke amfani da shi ya girka abinci, sai da ya yi sababin ya fi ƙarfin talaka ba zai amfani da kalanzir ba yanzu. A gani? To kuma yanzu kaga an riga an gama, dole in an je gaban Allah akwai tambaya ya aka yi. Kuma duk yadda kake son sa kake ƙaunarsa baka isa ka hana Allah ya tambaye shi ba. Kuma kai ba za ka ce to a bakka ba, za ka amsa tambayar a madadin shi. Allah ya samu dace. To shi yasa ku dinga bari ana faɗa wa shugabanni gaskiya ta inda ya dace, ko bata musu daɗi ba, in gaskiya ce sun san gaskiya ce. Kuma duk wani wanda yake kan kujera ya duba bayan sai gani hotunan wanda ya gani kafin a kafa nashi, shi ma wata ran za a kafa wani bayan nashi hoton. Ko kuwa Allah ya samu dace. Wa inna a'azama, mafi girman ma yudandinu ba'din nasi, abin da mutane suke kai komo a kansa, haulahu gefansa, ila yawmina haza, har zuwa wannan wunin namu, za'imina suna faɗa cewa annahu khilafun, wannan abin saɓani ne. Wa huwa ma jara haula al-imamati wal khilafa, shine abin da ya gudana wato wanda yake da alaka da imamanci da khilafa ba'da rasulillahi, bayan manzon Allah. Sai ya ce fa innahu min a'damil.